Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Ta'ala Madaukakin Sarki Allah ya ƙara mana yarda da juna. A Yahudu da Nasara sun yi iyakacin abin da suke ganin za su yi a gurin ɓata musulunci da haɗa musulunci da musulmi rigima. Ubangiji Ta'ala Madaukakin Sarki Allah ka mana sassauci. Dukkanin wanda ya ce la ilaha illallahu, ya imani da Allah da manzon Allah, yadda da littafin Allah kuma, to muna tare, we are together. A saboda haka abin da nake so da ku, waɗannan mutane da ake ta faman labarai, wannan ya nemo laifin wancan, wannan, to wallahi duk ba zai fice mu ba. Mu tsaya mu yi abin da yake gaban mu, an fusa kun kawai. In ka tashi daga yau, mai ka ci, mai iyalanka suka ci, wanne irin hula kake so ka sa, wanne irin kaya, duk ya ishe ka. Yanzu dai a ce kai matsayinka na ɗan ahlus sunna, a kakka manta shi kanshi sunan ma manzan Allah ba da shi ya addini ba, sahaban manzan Allah ba da shi suka yi addini ba. Gashi kuma yanzu an ce sai yan ahlus sunna ne kaɗai za su shiga aljanna. Kaga wannan Yahudu da Nasara sun samu nasara a kanmu. Wa qalatul yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatul nasara laysat yahudu ala shay'in. Wannan karatu da za mu yi shi a gurguje, ba ma matsayi irin na manzan Allah ba, ko mu almajiran gidan manzan Allah za mu yi maganin waɗannan matsalolin. Harka ce ta ilimi, ba ta jahilci ba. Saboda haka shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka can baya aka yi ta maganganu ana cewa annabi ya ba wasu mutane aljanna, wanda wasu su ce Allah ya ba su, wasu to duk me ya kai hankalinka nan? Duk yanzu ko kai a kai dan ahlus sunna ɗin, in dai kai dan ahlus sunnan kirki ne, ba dan iska ba ne, ba za ka so ka fito kana zagin Sheikh Mahmud Gumi ba, ka fito kana neman binciken ina iyayen shi suke, suna wuta ko suna aljanna, ba kai masa adalci ba. To saboda haka irin wannan rayuwa ya kamata mu dinga iyawa abin da bakinmu zai faɗa. Mutum duk abin da zai faɗa ya tuna da cewan ba ilimin kaɗai ake buƙata ba. Allah yana magana ne da mutane guda uku. Saboda haka duk waɗannan mutane guda uku, mutukar baka da shi a ciki, to Allah ma ba zai magana da kai ba. Ba wai magana ta ranar lahira ba, magana ta gane lafazi ko kuma larabci irin na Alƙur'ani. Sai da aka ki ai ba ma aljanna da ake ta baba annabi ya ba da aljanna, wasu suna ya cancanta wasu, to ai ko mu almajiran gidan annabi za mu ba da, za mu baka sadaka aljanna. Wanda yake ganin ba haka ba kuma gashi ga karatun zalla, ka zo ka bibiye mu a yanda yake. Na farko sai Allah ya ce, wai me ake nufi da ki ne? Ba abin da idan ɗaki yana rufe a buɗe shi ba sai a shiga. To gashi wannan bisa sunna ta Alƙur'ani. Allah ya ce, Allah ta'ala madaukakin sarki ya ce, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum li zakatihim fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanukum fa innahum ghayru malumin faman ibtaghi wara dhalika fa ulaika humul adun. To zuwa ƙarshen aya sai Allah ya zo ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Sai Allah ya ce to taron waɗannan mutane da ya lissafa, to ula'ika humul warisun. Kaga ula'ika humul warisu allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kaga su ne taron waɗanda Allah ya zaɓe su, kuma su ne za su shiga aljannar firdausa. Wani abubuwa da Allah ya lissafa ya ce lallai haƙiƙa muminai sun yi nasara. Su waye waɗannan muminai? Su ne waɗanda a cikin sallar su suke jin tsoron Allah, suke kiyayewa, ba sa yin ta dariya, ba sa yin ta don wani ya gani ya yaba ya ce ya iya. Sai kuma su ne waɗanda suke game da zakka suna badawa. Su ne waɗanda suke rufe farjinsu, ba sa zina da matar da ba tasu ba, ko budurwa ko bazawara ko wace mata ratsa hanya, ba sa kulawa. Kuma waɗannan mutane su ne waɗanda idan kai alkawari da su ba za su saba ma ba, ba za ka zo ga yadda kuka yi su zo su canza maka ba. Sannan waɗannan mutane kuma in ka ba su amana ba za su ci ba. To waɗannan alamomi gabaki ɗaya da Allah ya lissafa shine sai ya ce su ne za su shiga aljannal firdausa hum fiha khaliduna ma Allah ya ce. Saboda haka ai kyauta ma ta aljanna, ko mu almajiran gidan ma'aiki da muke karanta Alƙur'ani mun san cewa ga inda Allah ya ba da aljanna. Wannan shine ki na aljanna, wannan in dai ka yi shi to kawai ka riga ka samu kiɗin aljanna. To saboda haka wannan abubuwa muna ta kawo su. Allah shine da kansa ya ce da ya Rasulullahi, lallai inna shani aka huwal labtar, dukkanin mai aibanta ka shine mai tsagaggen baya. To.
To menene aibantawa? Kai ta neman diddiki akan mutum sai ka gano wani abu na aibi akan shi haka faɗa. Saboda haka mu dinga yi wa kanmu adalci, mu dinga sawa linzaminmu, mu dinga sawa bakinmu linzami. Ba wai sai ka zo ka ji mutum ya faɗa ma gaskiya ka zo kana cewa shi jahili ne. To ai duk dama kowa jahili ne, tunda kowa akwai abin da bai sani ba, sai dai wani ya fi wani sani. To za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba insha Allah.